Sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, masu girma dukkanin jagorori na wannan jam'iyya ta mai albarka ta PDP, musamman iyayena mata da state woman leader da kuma Hajiya Kulu Masta da dukkanin waɗanda suke a wannan wuri da makaraban gwamnati da jigajigai da 'yan jarida, assalamu alaikum. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana domin ci gaba da wannan tsari da muke yi. Haka zalika ina godiya ga dukkanin wayanda suke halarta domin riƙa muna wajen gudanar da wayannan abubuwa da muke gabatarwa. Haka zalika ina sanar da jam'iyya cewa wannan tsari da muka ɗauko shi, jam'iyya da ita muka fara, kamar yadda ake ta jawabai. Akwai category category na wannan programs ɗin da zamu yi. Muna da empowerment na mutum 5,000 da zai amfana da al'amuran da muka tanada tsakanin Gusau da Tsafe kuma kowace mazaɓa. Mun zaɓi cewa mu zaɓo jam'iyya mu fara da ita domin mu yi godiya gare ta da irin ɗawainiyar da suka yi da mu, musamman ni da yawan su akwai waɗanda sun zaɓe ni da delegate da sauransu, ba su gani ba kuma bai magana da su ba, amma dai sun gamsu da ni, sun yi da ni kuma sun goya mana baya. Wannan dalilin ya sa na ce kowane mataki na wani jam'iyya zan kira mu gaisa, yi godiya gaban kowa, kuma in jaddada mubaya'ata da mutuntawa zuwa ga jam'iyya. Kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da yin wannan. Ba wani abu da muka tanada wanda za mu ba wani ɗan jam'iyya wanda bai taɓa yin shi ba, ko bai ba da shi ba, ko bai yi shi ba, ko kuma kullum bai kashe shi cikin aljihu ne ba. Babu shi, musamman a wannan tafiya da muke ciki. Amma dai kamar yadda aka sha faɗi, akwai daɗi ko da ruwa ne fiye wata ka ɗauka ka kira mutum, wane da Allah ga shi, ina godiya bisa ga abin da ka mani, ga ruwa ka sha, na gode. Zai san ka girmama kuma ka mutunta, kuma zai ji daɗi. Bisa wannan muka ga cewa kowane mataki za mu zaƙalo jam'iyya abinda duk Allah ya sawwaƙa mu bayar a matsayin godiya, sannan kuma mu yi zumunci, sannan kuma kamar yadda na ce in yi godiya ga abin da aka yi mana gaba ɗaya, mutum daga mai girma gwamna har zuwa ƙasa gare mu. Kusan kowace mazaɓa ina da delegate da guda uku uku gaba ɗaya Gusau da Tsafe. Kusan sun kai mutum 100 da wani abu, an haɗa su gaba ɗayansu, kowanne sai da muka bashi shinkafa da taki da kuma kuɗaɗe. A mataki na local government, ciyamoma na guda biyu na jam'iyya, kowanne sai na bashi mota. Haka zalika a sakatarora na su ma kowanne ya samu sabon mashin. Youth leaders ɗina sun samu sabbin mashina. Women leaders ɗina sun samu freezers da sauran abubuwa. Sauran exco duka kuma sun samu abubuwan da ya sawwaka daidai gwargwado aka ba kowa. A mataki na state shi ma manyan jagorori ne wayanda ko da ba komi su ma ka kira su ka yi irin wannan da su kai musu godiya. A kamar yadda na ce, duk abin da za ka ba state exco, so kullum sai ya kashe shi a gidan shi, don ba wani state exco wanda mutane ba su zarya ƙofar gida ne kullum garin Allah ya waye. Haka nake ƙara jinjina muku ga irin ƙoƙarin da kuke yi da riƙe wannan jam'iyya, despite da akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe da ba a rasa ba a siyasance, amma dai kun yi haƙuri, an jure, kuma kuna ta gangarawa kuma ana ta tafiya. Ina amfani da wannan dama a madadin mai girma gwamna mu yi muku godiya ga irin ɗawainiyoyin da kuka yi da mu kuma kuke kan yi da mu. Da ikon Allah, da yardar Allah, insha Allahu ta'ala abubuwa za su saitu kuma abubuwa za su yi kyau. Kuma ina amfani da dama in ƙara baku haƙuri a madadin mai girma gwamna. Kamar yadda ce, ba za a rasa ƙorafi ba, saboda wasu buƙatu ba za su biya ba, za a zo da wasu abubuwa ba za a yi ba. Girma gwamna ya zo yana da tsare-tsaren shi da policies ɗin da yake ganin ya kamata ya kawo. Wani lokaci wa'annan policies ɗin suna cin karo da ra'ayoyin 'yan siyasa, dole za a rinka samun takaddama tsakanin wannan ɗaki zuwa wancan ɗaki. Amma dai abu guda ne ba za mu yi ɗaukewa ba, cewa a tarihin jihar Zamfara mai girma Gamji na ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya kawo don ya canza alƙibla da tsarin jihar Zamfara gaba ɗaya. Dukkan mu ba za mu kasa faɗi ga wannan ba. Bisa wannan da kuma abun da ya ɗauko yana yi, muka ga wajibi ne dukkan mu mu taru mu goya mishi baya, mu ruha mishi baya, mu mishi addu'a Allah ya bashi nasara, ya kawo sauyin da yake so ya kawo jihar Zamfara. Kuma dukkanin mu bashi cikakken goyon baya da haɗin kai. Duk abin da ake ciki yana sani, Kuma duk abin da ake yi, ba abin da bai sani ba, kuma ba abin da bai gani ba. Ya san me ake ce ma jam'iyya, ya san abin da jam'iyya ta mishi, ya san gatan jam'iyya ta mishi ya kai ga nasara. Na yi imani kuma ina tabbata muku ba zai taɓa mance da alherin da jam'iyya ta mishi ba in Allah ya so ya yarda. Don haka, kamar yadda ce yan gunagunai na siyasa, wannan is normal, za a ɗan ringa taɓa su, amma dai a yi mai girma gwamna uzuri kuma a yi haƙuri, kuma dukkan mu muna haƙuri, a mai girma sanata haƙuri, a muna uzuri. Dukkan mu insha Allah kowa na da kalar tsare-tsaren da yake ƙoƙarin ya yi don ganin cewa ya ba da tashi gudunmawa ganin cewa an yi nasara. Ina tabbata muku da ikon Allah, a jam'iyyance, a siyasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice, tunda an ce maganganu su zan kawai cikin minti guda. Alamar mai mulki da ƙara samun sama. Don ita demokarasi ƙa'ida ce kawai iccen dabino ne ko iccen mangwaro. Mutane na nan ƙasa su tallaba ka ka hai. Idan kana zubo masu suna cinta, sai su mance da kai can. In ko suna kana ta ci suna kallo, sai su ce kai ƙasar iccen gai a faɗo gaba. To yanzu kaga alhamdulillah, sai Allah ya taimake mu, abinda mun kai talla ba mu yi tallar banza ba, ga alheri ana ta gani da fili. Mun faɗi a saki waccan cinciya don kwashe kaya ta kuma in ta kwashe ba a ganin su, a zo a shiga inuwar lema. Ne ita lema komi ga ƙa'ida ana tafa'uli gare ta. Abinda aka tafa'uli, in za ka sa ma ɗanka suna, ka sa mai suna na ƙwarai. In ka sa mai suna na ƙwarai da sunan kana fata ya zan na ƙwarai. In ka sa mai mugun suna, shi kenan. To sai mu muka yi tafa'uli, muka ɗauko lema, kowa ya sha ya ina ya kayowa inuwa. In ka ga mutum da tsitsiya, wahala zai yi. Muka ce kar su riƙa ta so ka riƙa, ina aka kai 'yan Najeriya? Don haka nan muna kira ga duk 'yan Najeriya a dawo a shiga lema ga domin ga alkhairai na suna zuba. Muna fata shi kuma ga ɗan majalisa namu wanda ya fara, Allah sa ya lunka, ya lunka, ya lunka, don yana ta watsowa kana wani ya zo ya ce shi na son kujera ba ta taso ba, amma da an ga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Girma uwayen jam'iyya na jihar Zamfara da uwayen mata, assalamu alaikum. Wato na zo nan a madadin wakilci jam'iyya kuma akan bayanai da suke gabata na waɗannan alkhairai da Honorable Ahmad Mai Palace yake yi kusan kwana 4 yau. Wannan shi ne na huɗu. Ubangiji Allah saka mishi da alkhairi. Wannan ba ƙaramin abun a jinjina ba ne saboda ƙoƙarin da yake yi da mutanen jam'iyya. Kuma ina kira ga al'umma da su dage yi ma wannan gwamnati tamu addu'a da waɗannan abubuwa da ake yi, kada Allah ya tsayar nan, Allah shi ba mu nasara, Allah shi ba jam'iyyar PDP nasara tun daga mataki na sama har ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da dama na san daga cikin duniya gaskiya ba ku san juna, amma dai muna tare da ku ko da ba ma nan. Dukan wayannan tsare-tsare da shi honorable yake gabatarwa, muna zaunawa ana shawarwari yadda za a taimaki jama'a kuma ya kasance jam'iyya an ƙarfafa ta kuma da 'ya'yanta. Da wannan ne muke roƙon Allah wannan abu da za a gabatar ya sa kowane ya amfani da wannan dama da aka ba da. Kuma kamar yadda sakatare ya yi bayani, wannan ba sakamako ba ne na abin da aka yi mana. Yana da kyau mutane su sani cewa muna nuna kulawa ne da nuna cewa tabbas muna tare da mutanen da suke jam'iyya kuma muna son a ƙarfafa ƙafa kowa. Jin daɗin Honorable Kabiru Mai Palace ne ya ga dukkan wanda ya ba shi gudunmuwa tun daga ward har level na jiha, ya zamanto kowa an lulluɓe shi da wayannan kayayyakin arziki.
Muna fatan Allah shi ba shi ikon yin double ko triple ko quadruple na wannan. Da fatan kuma Allah ya karfafi jam'iyyar mu, kuma Allah shi ba mu iko ya samu wace wannan taro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai girma chairman na PDP na jihar Zamfara, wanda ya dinga sauke wakilta tare da esco naka, mai girma shugabanmu, shugaban matasa, Right Honorable Duru Amadu Mai Palace, mabuɗin alkhairi, ɗan jarida, ɗan uwanmu, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi bayani a taƙaice saboda rana, kuma na ga ko zo taƙaice yake insha Allah. Wannan rana yau muna rana ta huɗu na muna ganin ana bulbulo kayan arziki ga fati. Wannan bawan Allah ya nuna muna ko menene a fati. Mu daga tasowa yanzu 'yan siyasa yanzu muna ƙoƙari muna karatu. Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, mun ga yadda ya ɗauki fati, ya riƙe fati, kuma in Allah ya zai tsira da rayuwar shi. Mu ma in Allah ya za mu yi koyi da shi. Duk abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu jawo fati, domin fati ita ce uwa, ita ce uba, ita ce ta kama inda muke. To ina tabbatar muku da insha Allah duk abin da za mu yi, za mu yi koyi da Right Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, domin mu gudu tare a cikin tare. Ina godiya ta musamman ga Right Honorable Kabiru Amadu Mai Palace bisa alkhairan gada ya yi a madadin wanda ya samu alheri yanzu da kwanakin baya. Muna godiya a majalisar Gusau da Tsafe. Allah Ubangiji ya saka mana alheri. Allah kada ya tsaya, kuma Allah ya riƙa ma, Allah ya riƙa hannunka inda ba ka kaiwa, Allah ya kai inda ba ka kaiwa, Allah ya sa ma mai koyi da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.